Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine ana neman hukumar Hisba da su shiga rikicin abubuwan da ke faruwa a jihar Kano. Wannan nema da ake yi wa hukumar Hisba shine yawan sakin update ya yi yawa a 'yan watannin nan. Kowa daga ya tashi neman suna sai ya saki update ɗinsa domin a yi ta magana a kansa ya samu suna. To ba wai neman sunan ba, ɓata tarbiyya da ake yi a halin yanzu, domin ko waɗannan TikTokers da ake rena lalle suna da tasiri a cikin al'umma ba kaɗan ba. Yanzu matasanmu za su fara ɗaukan wannan abu kamar abun wayewa, su ma su fara sakin update. To kaga daga nan mutane sun bar jinsin mutane an koma dabbobi, domin kowa ya san dabba ne take yawo tsirara. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon wani mara kunyan da ya fito yake cewa a yafe masa kan abun da ya aikata. Amma kafin nan ku danna min following, ga bidiyon nan ku sha kallo.
Abin nan da ya faru gabaki ɗaya shiri ne, an riga an shirya, an tsara ne, kuma na faɗa. To dan haka ne yanzu ba abin da zan faɗa na wanke kaina ko na kare kaina akan kunu. Kawai gabaki ɗaya duk wanda ya san abin nan ya shafe shi ko ya wani abu, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, ya yi haƙuri, shikenan. Duk inda za ku kai damuwa, ba ku kai ni ba, ba ku kai ni ba. But ni na jawo kaina, laifina ne. Kowa ya duk ni ne na jawo kaina. Gabaki ɗaya yan TikTok ɗin Kano, daga daga manya har ƙanana, gabaki ɗaya babu wanda ya kai ni tara mutane. Ni ne mai masaukin baki, ni ne wancan, ni ne wancan. To yanzu zance ya riga ya wuce, kowa ya yi ta kansa, ni ma ne ta kaina. Finally shikenan, tunda duniya babu amana, haka aka ce. An riga an shirya da ku, an zo an yi haka, okay fa, ba komai. Allah ya bani ikon cinyewa. Shikenan, ni na ja kaina. Dama iyayena sun daɗe suna gaya mun, ka rabu da mutane, ka rabu da mutane. Ni ne ina je Kano ba kwanan gida ba waye ba.
Baya ga wannan ɗanyen aiki da wannan bawan Allah ya aikata, to daga bisani kuma an samu wani update ɗin shi ma inda aka bayyana ainihin abun da ya faru, ainihin abun da wannan mutumin ya aikata. Lalle ya kamata hukumar Hisba ta shigo wannan lamari, amma kafin nan ga cikakken bayani daga bakin wani ɗan TikTok, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku danna min following.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Gaskiya jama'a, da mafarki nake yi, da na roki Allah na mai godiya da yasa abin nan mafarki na gani aka tura mun, ba a zahiri ba. Wai jama'a, ashe bayan biredi da biskit da kek da ake shafa wa cakuleti, wai ashe zalmali main abin man nan na G-Fresh ma da Sadiya Haruna ta faɗa, okay, zalmalulu, wai ashe zalmalulu wai shi ma ana shafa mai cakulet. Kai, wannan yaron kayi asara, iyayenka sun yi muguwar asara da suka haɗau cikinka, suka haife ka, suka kawo ka duniya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da na san wannan abin haka yake aka turo min, da ban kalla ba wallahi. Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah ka yafe min. Tuntuni ma na goge shi, na share shi daga wayana. Wannan wace irin masifa ne? Wannan wani irin bala'i ne? Na rantsi da girman Allah, da ina Kano, na rantsi da girman Allah, har maƙudan tukuici sai na kai wa 'yan Hisba dan aje a tracking ɗinka, a kama ka, a hukunta ka a bisa abin nan da kai. Ka ɗauwa kanka zunubi, ka sa mutanen da ake ta turawa suna buɗewa, su ma suna ɗaukar zunubi. Ranar tashin algogo ba alkiyama ka je ka haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala, sun mun bukumin su sassaɓa ma kamanni. Kai, yanzu wannan bidiyon da kai yanzu ka kyauta wa kanka? Wani abin haushin ma da takaici, ba ma wai shi kaɗai ba ne a cikin ɗakin, suna da yawa.